Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai da muke kawo muku a wannan lokaci, za mu kawo muku ci gaba da karatun nahawu wanda a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake gabatarwa, inda a baya an yi karatun wannan karatu amma mutane da yawa sun ce ba sa gani, saboda kuma mutane suna son kwafa. Yanzu Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya ƙara maimaita wannan karatu, ya fito da rubutun gwara-gwara yacca mutane za su gani kuma za su kwafa kuma za su amfana dalla, su gane dalla-dalla. A kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin wannan karatu mai matuƙar muhimmanci daga Sheikh Abul Fatai Sani Attijani. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Ɗazu mun gabatar da karatun nahau. To da muka gabatar sai ya zama na bayan an gama, yan uwa suka same ni, wasu ma suka kira suka ce wallahi Allah ya yi nesa, ba sa iya ganin rubutun, suna jin bayanin amma ba sa iya ganin rubutun, wasu kuma suna da buƙatan su kwafa. To kasantuwan wasu suna da buƙatan su kwafa, sai yasa to na yi wannan shawarar, na ce to yana da kyau a ɗan ƙara wannan bayanin ya fito fili saboda waɗanda za su samu su kwafa ɗin sai su kwafa insha Allah tabaraka ta'ala. Kamar bayanin da muka yi ɗazu, mun yi bayani ne akan abin da ya shafi a fi'ilul amr, aikin umarni, ta yanda idan an koma an ji karatun da muka yi ɗazu, mun ce aiki a larabci ya kasu kashi uku. Akwai aikin da ya shige, shi suke kira da alfilul madi. Akwai aikin da ake cikin yin sa, kamar maganan da nake muku yanzu da sauraron da kuke yi yanzu, aiki ne, shi suke kira alfilul mudari. Sannan kuma akwai aiki da zai zo nan gaba, future, abin da zai zo nan gaba, mustaqbal kenan suke kiran wannan aikin. Kuma aikin yana kunshe da umarni a cikinsa, a yi maka umarni, kamar in ce maka fita, je kasuwa, je ka yi sallah. Kaga waɗannan da aiki ne na umarni nake yi maka, amma fil mustaqbal, wanda za su zo nan gaba. Tafi masallaci, kaga na maka umarni da ka je masallaci, aiki ne da zai zo nan gaba. To aikin da zai zo nan gaba ɗin nan shi suke kiransa da fi'ilu amrin. Fi'ilu amrin, wannan aikin shi suke kira da fi'ilul amri, aikin umarni, in maka umarni. To ta'arifinsa a gurguje, idan mutum wanda ba su samu kwafa ɗazu ba, muka ce huwa fi'ilun, shine dukkan wani aiki yudulabu bihi, da ake nema da shi, minal mukhadabi, daga abokin magananka. Me kake nema? Alƙiyamu bi amalin ma, ya yi maka wani aiki, ya tashi ya yi maka wani aiki. Kana neman ya tashi ya yi wani aiki, kamar in ce maka tashi ka yi sallah, je ka ci abinci, kwanta ka yi bacci, shiga bayin gida, tafi makaranta. Kaga waɗannan duka ayyuka ne yudulabu bihi, da ake nema, minal mukhadabi, daga abokin da nake magana da shi, alƙiyamu, ya tashi, bi amalin ma, yayi wani aiki, fil mustaqbal, amma aikin kaga zai zo ne a nan gaba, fil mustaqbal, aikin da zai zo nan gaba. To wannan shine ma'anan fi'ili amri. Misaluhu, ga misalinsa, ga misalin fi'ili amri insha Allah. Misaluhu, misalinsa, kaman ka ce izhab, izhab, ka tafi, ukhruj, ka fita, ijlis, ka zauna. To kun ga waɗannan misalan gaba ɗayansu, waɗannan misalai guda uku za a gansu dukkansu fi'ilai ne waɗanda suke nema ake yi kuma umarni ake. Izhab, ka tafi, kaga ina neman ka tafi, umarni nake maka, fi'ili amri ne. Ukhruj, ka fita, kaga ina neman ka fita, umarni nake maka, fi'ili amri ne. Ijlis, ka zauna, kaga ina neman ka zauna, shi ma wannan fi'ili amri ne. To waɗannan su ne ake kiransu da fi'ili amri. Sannan shi fi'ili amri, idan namiji ne ya yi aikin, a fahimci wannan da kyau, In dai namiji ne yayi aikin fi'ili amri, sannan kuma wannan aikin babu harafin illa a ƙarshensa, babu harafin illa. In ba a manta ba, mun ci harafin illan mu guda nawa ne? Mun ci harafin illan mu guda uku ne. Su ne waɗanne? Su ne alifun, su ne wawun, su ne ya'un. Waɗannan guda ukun su ake kira da huruful illa. In ka ga ɗaya a cikin waɗannan harufan guda uku ya shiga jikin wani aiki, to wannan aikin suna kiransa aiki mara lafiya, aiki mu'talli, aikin da bai da lafiya, aikin da bai da lafiya. To idan ka zo jikin fi'ili amurinka, idan ƙarshen fi'ili amurinka babu ɗaya daga cikin waɗannan harufan illan, to wannan fi'ili amurin naka lafiyayyen fi'ili ne, ƙarshensa ɗauri zai ɗauka. Izhab, ijlis. Kun gani? Sai ya sa waɗannan gaba ɗayansu da yake lafiyayyun fi'ili ne, ƙarshen su sai ya ɗauki ɗauri, saboda babu ɗaya daga cikin waɗannan huruful illa ɗin, wannan harufan illa, sai sa ƙarshen su ya ɗauki ɗauri. To in namiji ne kenan, idan fi'ili amrinka namiji ne, to sai ya zama na harafin ƙarshe wannan yana ɗaukan ɗauri in namiji ne kake umartansa da yi wani abu. Idan mace ce, sai suka ce ka ƙara ya ulmukhadaba. Allahu akbar, Allahu akbar. Idan mace ce, suka ce ka ƙara ya'ul mukhadaba, wannan ya'un ɗin. Misali ka ce izhab, ka tafi, to in mace ce ta yi, sai ka zo ka ce izhabi, izhabi, ki tafi, ukhruji, ki fita, ijlisi, ki zauna. To wannan haka ake gane fi'ili amri, haka ake gane fi'ili amri wanda mace ta yi. Izhab, namiji ka tafi, izhabi, ki tafi mace. Ukhruji, namiji ka fita, ukhruji, ki fita mace. Ijlis, namiji ka zauna, ijlisi, ki zauna mace. To alamatuhu, alamatuhu da wani alama? Yana da alama. To yana da alamomi ne guda biyu shi fi'ili amri. Alamansa na farko, dilalatuhu ala talab, ya dinga gwada nema ake yi, ana neman abin. Kaga in nace maka a izhab, ka tafi, kaga na nemi ka tafi ne, dalab ne, nema ne. Ukhruj, ka fita, kaga dalab ne, nema ne. Ijlis, ka zauna, kaga shi ma dalab ne, nema ne. To wannan shine alamun fi'ili amri, dilalatuhu ala talab, ya gwada nema ake yi, alamansa na farko kenan. Alama na biyu, qabuluhu ya al mukhadaba, ya karɓi ya'un din da yake gwada mace ce ta yi aikin. Kaman me? Kaman wannan kalmomin ijilisi, kaga ya'ul mukhadaban, ka gan shi? Ukhuruji, ya'ul mukhadaban. Idhabi, ya'ul mukhadaba. To wannan shine alamun fi'ili amri. Alama na farko, dilalatuhu ala talab, ya gwada nema ake yi. Sannan alamansa na biyu, qabuluhu ya al mukhadaba, ya al mukhadaba, zai iya karɓan ya al mukhadaba, kaman yanda ga izhab ya karɓi ya al mukhadaba, izhabi. Ukhruj ya karɓi ya al mukhadaba, ukhruji. Ijlis ya karɓi ya al mukhadaba, ijlis. To wannan shine alamun fi'ili amri. Sannan misaluhu, ga misalinsa a cikin Alqur'ani ma, yanda Allah tabaraka ta'ala yake cewa fakuli washrabi wa qarri aina. To kaga fakuli, yawul mukaɗaba, ki ci, washrabi, ki sha, wa qarri aina, ki kwantar da hankalinki, hankali ya kwanta. To kaga fakuli, washrabi, wa qarri, waɗannan li ɗin, bi ɗin, ri ɗin, gaba ɗayan su dukkan su fi'ili amri ne. Me yasa muka gane fi'ili amri ne? Saboda dukhuli ya il mukhadaba, saboda yawun ɗin matantaka da ake magana ya shiga. Jamil jiddan. Sai ya ce to ga wani bayani, sai ya ce maka fa in dallatil kalima, idan kalma ka samu kalma dallat ala ɗalabi, tana gwada ala ɗalabi, nema, kamar tunda an ce fi'ili amri a ta'arifinsa da muka yi, kaga gashi nan ana aka ce huwa fi'ilun yudlabu, ana nema da shi. To idan ka samu kalma, fa in dallatil kalima, idan ka samu kalma dallat ala ɗalabi da take gwada nema, amma walam taqbal ya al mukhadaba, sai dai kuma bata karɓi ya ul mukhadaba a ƙarshen ta ba, kamar yadda muka ce a nan dole fi'ili amri yana ɗaukan ya ul mukhadaba. To sai ka samu ga neman, an samu nema, amma kuma walam taqbal ya al mukhadaba, amma bata karɓi ya al mukhadaba ba, to fahiya, wannan kalman ismu fi'ili amrin ne, ismu fi'ili amrin ne, ba fi'ili amri ba ne kai tsaye. Akwai abin da ake ce masa ismu fi'ili amrin da ismu fi'ili madin, za mu zo mu yi su insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan kalman in ka ganta ga nema a jikinta amma babu yawul mukaɗaba, fahiya ismu fi'ili amrin, ta zamanto ismu fi'ili amrin. Na hawu misalin, ga misalinta, kaman kalman nan, kaman ga misali dunaka, bi ma'ana ma'anansa khuz, karɓa, ko kuma hayya bi ma'ana asire, kai sauri, kamar yadda muke cewa hayya ala sala ko. To.
To kaga dunaka karɓa ma'anansa khuz, hayya da ma'anansa asiri. To kaga da wannan dunaka ɗin da hayya ɗin nan suna ɗauke da ma'anan ɗalab, amma kuma babu ya'ul mukhadaba duka a ƙarshen su. To waɗannan fi'ilai amri ne? A ba fi'ilai amri ba ne, ismu fi'ili amrin ake kiransu. Ismu fi'ili amrin ba fi'ilai amri ba ne. Sannan ƙa'ida ta gaba ya ce maka wa in qabilat ya al mukhadaba, idan kuma ta karɓi ya'ul mukhadaba, kalman ka same ta ta karɓi ya'ul mukhadaba ɗin, ga ya'un ɗin wanda yake jikinta ta karɓa, amma walam tadulla ala dalabi, bata kuma ba da ma'anan nema ba. Kalma ce gashi ta karɓi ya'ul mukhadaba amma bata ba da ma'anan nema ba, tunda fi'ili amri an ce sai ya ba da ma'anan nema kuma ya karɓi ya'ul mukhadaba. To yanzu kuma ta karɓi ya'ul mukhadaba amma bata ba da ma'anan nema ba, fi'ili amri ne? Sai ya ce maka fahiya fi'ilu amrin, wan fi'ilu mudari'in afwan, fahiya wannan kalman fi'ilu mudari'in, fi'ili mudari'i ne ba fi'ilu amrin ba ne. Mislu misalin takhruju, takhruju kana fita, takhrujina, kaga yawul mukhadaba din, takhrujina kina fita, tasma'u kana ji, tasma'ina kina ji. Kaga ga ya'un ya shiga, ya'ul mukhadaba ya shiga, amma kuma ba fi'ili amri ba ne, fi'ili mudari'i ne. Saboda me? Saboda baya ba da ma'anan nema, baya ba da ma'anan nema. A gurguje sai ya ce ma hukumuhu, me hukuncinsa, me hukuncin fi'ili amri? Hukumuhu, hukuncinsa albina'u ala ma yujzamu bihi mudari'uhu, shine bina'i, ana gina shi ne ala ma yujzamu bihi mudari'uhu, a bisa abin da zai ɗaura fi'ili mudari'insa. Ana gina fi'ili amri ne a bisa abin da zai ɗaura fi'ili mudari'insa. To abin da zai ɗaura fi'ili mudari'i ɗin nan gashi kaman haka, shine wannan lam. Kun san in ba ku manta ba a karatunmu na baya mun ce fi'ili mudari'i yana farawa da wasu harufa guda huɗu, alhamza ko nunun ko ya'un ko ta'un. Da waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan harufan fi'ili mudari'i yake farawa. Misali ka ce azhabu, kaga ya fara da hamza, nazahabu ya fara da nunun, ya zahabu ya fara da ya'un, tazahabu ya fara da ta'un. To da shi ake gane fi'ili mudari'i. Kuma fi'ili mudari'i kullun ƙarshen sa abin da fi'ili mudari'i yake ɗauka yana ɗaukan damma ne, in lafiyayyen ƙarshe ne, in bai haɗu da harafin illa ba. Harafin illan mu su ne alifin, wawun, ya'un ko. To in bai haɗu da ɗaya daga cikinsu ba, fi'ili mudari'i kullun ƙarshen sa damma yake ɗauka. Sannan kuma in bai zamanto in dai lafiyan ƙarshe yake da shi, to damma yake ɗauka. To mu dawo yanzu, sai ya ce maka akwai abubuwan da idan sun shiga jikin fi'ili mudari'i, ba fi yanzu mun ajiye ai fi'ili amri da muke magana a kansa, akwai abubuwan da idan sun shiga jikin fi'ili mudari'i, waɗannan abubuwan sun shiga jikin fi'ili mudari'i sukan goge dammansa sai su mayar da damman ya koma ɗauri, sai su mayar da damman ya koma ɗauri. Daga cikin abubuwan da idan sun shiga jikin fi'ili mudari'i suke goge dammansa ya koma ɗauri su ne wannan lam ɗin. Ga talam, in dai ta shiga jikin fi'ili mudari'i ta samu ƙarshensa akwai damma, to za ta goge wannan damman sai ta mai da damman ya koma ɗauri. Haka take in ta shiga jikin fili mudari, fili mudari inda ya fara da ɗaya daga cikin waɗannan harufa, to wannan lam ɗin in ta shiga jikinsa za ta goge wasalin ƙarshensa, damman nan ya koma ɗauri. Haka take yi. In kuma ta samu fi'ili mudari'i ɗin ƙarshensa harafin illa ne, kaman harafin illa alifin ko wawun ko ya'un, sai ta same shi, wannan lam ɗin in ta shiga jikin fi'ili mudari'in, to kaga ai ƙarshen sa harafin illa ne, to in tana shiga jikinsa sai ta goge harafin illa. Abin da take yi kenan. In lafiyansa kalau ƙarshen sa dhamma ne, in ta shiga jikinsa sai ta goge dhamma ta mai da shi ɗauri. In ba lafiyansa kalau ba akwai harafin illa a ƙarshen sa, in ta lam ta shiga jikin fi'ili mudari'i sai ta goge harafin illa. Aikin da take yi kenan. To yanzu mu dawo mu ga yanda za mu, yanzu abin da za mu koya a nan, za mu koyi yanda ake samo fi'ili amri. Za mu koyi yanda ake samo fi'ili amri cikin sauƙi ba wahala insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A yanda ake samo fi'ili amri, ga mudari'i, waɗannan mudari'an abu ne ga sunan kun ga an yi namba, number 1, number 2, number 3 da kuma number 4. Wannan zai zama mana number 4 insha Allah. To gida huɗu ne fi'ilai mudari'an masu Gida na farko, number 1, waɗannan. Ita wannan lam ɗin mun ce in ta shiga jikin fi'ili mudari'i ɗaure shi take. To ku kalla ga fi'ili mudari'in mu yufassiru, kun ga don mansa yufassiru, ga don mansa. To ga lam, lam yu fassir. To kun gani ta canza wannan damman ta mai da shi ɗauri, aikinta kenan ita wannan lam ɗin. Yu'azzimu, yu'azzimu, ga damman lam ta zo sai ka ce yu'azzim, lam yu'azzim. Wannan aikin da take yi kenan, aikin da take yi kenan. To kaga yufassiru, lam yufassir, yu'azzimu, lam yu'azzim. To ya za mu yi yanzu mu nemo fi'ili amri? Shine karatun da muke so yanzu mu koya anan. Ya za mu yi mu nemo fi'ili amri? Sai suka ce maka to idan kana neman fi'ili amri ga ka'ida. Wannan lam ɗin da ta shiga ta ce yufassir ɗin nan, da lam ɗin nan da ta shiga ta ce yu'azzim ɗin nan, sai suka ce ka goge ta, ka goge ta, ka goge harafin farko na mudari'i ɗin nan, wannan ya'un, wannan ya'un ɗin da shi da lam ɗin nan ka goge su. Abin da yayi saura shine fi'ili amrinka. Shikenan, ba wahala. Ka samo fi'ili mudari'inka, da ka samo fi'ili mudari'i ɗinka sai ka zo ka sa mai lam a jiki ka ɗaure shi. Da ka sa mai lam a jiki ka ɗaure shi, sai suka ce to ka goge lam ɗin, ka goge ya'un harafin mudari'i na farko ɗin, abin da ya saura shine fi'ili amrinka, shine aikin umarni. Kaga yufassiru yana fassarawa, yu'azzimu yana girmamawa, kaga mudari'i ne aikin da ake ciki. Lam yufassir bai fassara ba, lam yu'azzim bai girmama ba. To mu goge lam, yanzu mun goge lam, mu ɗauki saura fa'un sinin ra'un, sai ka ce fassir, ka gani, azim, ka gani, shikenan. Zaka ga kana gogewa kai haka, kai haka, zaka gani kaga fassir, azim, nan ma ka gansu su ne suka dawo fi'ili amrinka kenan. Fassir, azim, haka ake nemo fi'ili amri. To a nan ƙasa ga misalai, waɗannan misalan su kuma yusalli, yusammi. To kun ga waɗannan su in kun lura, yusalli ƙarshen sa me? Harafin illa. Yusammi ƙarshen sa me? Harafin illa, ya'u. To sai muka ce idan lam ta shiga jikinsu, su kun ga babu dhamma, su aikin lam in ta shiga jikinsu ta goge wannan harafin illan ya'u. Yusalli, in lam ta shiga sai ka ce lam yu salli, kaga ka goge harafin illan. Yusammi, ga harafin illan, lam ta shiga jikinsa sai ka ce yusammi, kaga ka goge harafin illan. To ya zan yi in nemo fi'ili amurinsu aikin umarni? Sai suka ce aikin umarnin mu goge lam, mu goge harafin mudari'i, mu goge lam, mu goge harafin mudari'i. Kaga me yi mana saura anan? Me yi saura? Salli, sammi. To in ka dawo nan zaka ga su ne fi'ili amrinka, salli, sammi, kaga su ne fi'ili amrinka. Shikenan, haka ake nemo fi'ili amri. In lafiyansa kalau, ƙarshensa ya ɗauki don malam in ta shiga ta ɗaure shi, sai mu goge lam da ya'ul mudari'i, sai ya zamo mana abin da ya saura shine mudari'in mu. In ƙarshen sa harafin illa ne kaman yusalli, yusammi, in lam ta shiga jikinsu sai mu goge harafin illa, abin da ya saura shine fili amrin mu. Jamil. Sai gida na biyu. Gida na biyu a lura su kuma su ne wannan. Gida na biyu su ne ga misalinsa, ya hasunu, kaga fili mudari'in mu ga dammansa ƙarara. Ya kutubu, fili mudari'in mu shi ma ga dammansa ƙarara. Idan mun zo mun sa lam, me aikin lam a jiki? Sai ta ɗaure, sai ka ce lam ya sun, jamil, lam yaktub, jamil. Wannan yayi haka. To kaga yanzu mun ga aikin lam. To yanzu abin da ya rage mana, za mu nemo fi'ilai mudari'ai, za mu nemo fi'ili amri afwan na wannan. To kun ga da a abin da muka yi muka ce idan mun goge lam muka goge harafin mudari'i, abin da ya yi mana saura, abin da ya yi mana saura shine fi'ili amrinmu. Haka ne, abin da ya mana saura shine fi'ili amrinmu. To idan kun lura abin da ya yi sauran nan, za ku ga abubuwan da suka yi sauran sai suka fara da ɗauri. Ha'un ɗin nan, ga lam ɗinmu ga harafin mudari'i mun goge, ka ce yanzu mun goge su, ga su. Ga lam ɗinmu ga harafin mudari'i mun goge su. Yanzu me ya yi saura? Ya fara da ha'un sinun nunun kefun ta'un ba'un, To kaga duk sai suka fara da ɗauri. To kuma a ka'idar Larabci duk abin da ya fara da ɗauri baka iya karanta shi. Abin da ya fara da ɗauri baka iya karanta shi. Ya za mu yi yanzu mu karanta wannan husn ktub? Kaga ba zai karantu ba, ba zai karantu ba. To tunda ba zai karantu ba, me ya kamata mu yi yanzu? Abin da ya kamata mu yi yanzu, sai mu je mu nemo aran hamza. Akwai abin da ake ce mata hamzatul wasli, gata wannan hamzan tana nan. Ita idan abu ba zai karantu maka ba ya fara da ɗauri, sai ka je ka aro ta. In ka aro ta ka zo ka sa a farkon a jikin harafin da ya fara da ɗaurin nan, sai ta taimake ka sai ka karanta abin. To shine nan da ya zama na wannan ya fara mana da ɗauri, wannan ma ya fara mana da ɗauri, to sai muka je muka aro wannan hamzatul wasl ɗin. Da muka zo sai muka sa ta a nan, gata, kun ganta, gata a nan. To ita ce za ta ba mu daman yanzu mu karanta sauran wannan abin, sai ya zamanto mana fi'ili amrinmu. Don haka sai mu zo mu ce me? Uhsun. Kun gani? Uktub. Kun ga ha'un ɗin da ɗaurin dama gashi yana nan, kefin ɗin da ɗaurin gashi yana nan. Me muka aro? Da haka suke ai, da haka suke, husn ktub. To gashi da muka aro wannan hamzatul wasili sai muka sa musu suka zamanto uhsun da uktub, hamzatul wasili kenan. To wannan abu na farko kenan a nan gurin. Abu na biyu a wannan ɓangaren wanda ya kamata a fahimta, abu na biyu a wannan ɓangaren, me yasa muka ce uhusun, muka ce uktub, ba mu ce ihsin ba, mu ce ikitib ba? Me yasa? To idan kana so ka san u zaka ce a nan, u zaka ce, sai suka ce to ka koma jikin fi'ili mudari'inka. Idan ka koma jikin fi'ili mudari'inka, sai ka harufan sannan ka irga harafin kusa da na ƙarshe. Ba ga wannan sinun ɗin ba, daga sinin sai nunin shine harafin ƙarshe. Ba ga wannan ta'un ɗin ba, daga ta'un sai ba'un shine harafin ƙarshe. To wani wasali ne a kansu? Kun ga dukkansu don ma ne a kansu. Lam ya hasun, kun gani, lam ya kutub. To wasalin da yake kan harafin kusa da harafin ƙarshe shi za ka ɗauka ka ɗorawa hamzatul wasilinka da ka ɗauko aro, da shi za ka yi amfani. Wannan wasalin da yake kusa da harafin ƙarshe shi za ka ɗauka, in ka ɗauke shi sai ka ɗorawa hamzatul wasilinka a nan. Sai sa muka ce kaga tun da dhamma ne a nan, sai muka ce ga hamzatul wasilin mu, sai mu ɗauko dhamman nan sai mu sa masa, sai mu ce uhusun. Ga ta'un ɗinmu a nan, ga dhamma ne a kanta, sai mu ɗauko sai mu ɗora mata akan hamzatul wasilin mu, sai mu ce uktub. To haka ne, amma da sharaɗi in damma ne a harafin kusa da na ƙarshe. To ga wani gida shi ma a nan, ya sharabu fili mudari ɗinmu, ya jilisu fili mudari ɗinmu, lam ya sharab, kun gani, saboda lam ta shiga sai muka ɗaure. Lam ya jilis, saboda lam ta shiga sai muka ɗaure. Jamil jiddan. To muna so mu nemo fi'ili amri na waɗannan fi'ilan. Sai suka ce to mu goge lam, mu goge ya mudari, mu goge lam, mu goge ya mudari. Idan abin da ya rage mana za ku ga shinun da jimun, su kuma duk zuwa ƙarshe, shinun ra'un ba'un jimun lamun sinun, su suka rage mana, su kuma sun fara da ɗauri, ba zai yi mu iya karanta su ba. Yaya za mu yi? Sai mu tafi mu aro hamzatul wasili da zai taimaka mana. Hamzatul wasili ita ce ta zo ta taimaka mana. Ga ta nan, sai muka kawo ta nan, sai muka ce sharab ijlis ijlis. To nan shi kuma me sa hamzatul wasilin mu sai muka kawo ta ƙasa? Nan mun ce u, nan mun ce i, me hikima? Su kuma sai suka ce to duk lokacin da harafin kusa da harafin ƙarshe a mudari'inka ya zamanto dhamma ne, sai suka ce to kawai hamzatul wasilin ka kai masa dhamma. In kuma harafin kusa da harafin ƙarshe fataha ne ko kisira ne, kun ga wannan ya sharabu shine harafin da yake kusa da ƙarshe, kun ga fataha ne a kansa. Nan kuma harafin da yake kusa da ƙarshe lamun, shi kisira ne. To idan fataha ne ko kisira ne, to in ka ɗauko hamzatul wasalin ka kawo gaba ɗaya su hukuncinsu iri ɗaya ne, kisira ake wa hamzatul wasili ɗin. Ashe kaga hali biyu ne, in harafin kusa da na ƙarshe dhamma ne, hamzatul wasilin mu damma ne a amrin mu. In harafin kusa da na ƙarshe fataha ne ko kisira ne, hamzatul wasilin mu kisira ake masa. Don haka sai ka ce ishrab, sai ka ce ijlis. Wannan haka ake nemo Fi'ili amri insha Allah tabaraka ta'ala cikin sauƙi, ba wahala. Sai ya ce to amma a ƙarshe a gurguje, wannan ka'idar da muka faɗa a sama, duk fi'ili amrin duniya da ka sani a larabci, in kana so ka nemo fi'ili amri, wannan ka'idar zaka bi ka nemo. In yana wannan gidan ne, to ga shi, ga ka'ida mun baka. In yana nan gidan ne, ga ka'ida mun baka. In yana nan gidan ne, ga ka'ida mun baka. Amma sai suka ce an ware, wa yustasna min hadhihi alqa'ida, a wannan ka'idan mun ware wasu ayyuka guda huɗu zuwa biyar. Kaga kul, khuz, mur, sal, waɗannan guda huɗu ɗin ba sa ɗaukan wannan ka'idar da muka baka, su daban suke, ba sa ɗaukan wannan ka'idar. Kul ci, khuz karɓa, mur yi umarni, sal roƙa. Kaga kul daga akala, khuz daga akaza, mur daga amara, sal daga sa'ala. Waɗannan su huɗu ɗin ne kawai ba sa bin wannan ka'idan a duk cikin kalmomin larabci na duniya. Amma sauran kalmomin larabcin kaf in ka bi wannan ka'idan suke bi. Sai kuma in ka samu fi'ili da ya zo maka ala wazni af'ala, ya zo maka ala wazni af'ala, kamar me? Kamar ka ce akhraja, kaga ala wazni af'ala, azhaba ala wazni af'ala, adkhala shi ma ala wazni af'ala ko? To duk fi'ilin da ya zo maka ala wazni af'ala, shi ma'aunin amurinsa guda ɗaya ne, shine af'il. Ma'aunin amurinsa guda ɗaya ne, shine af'il. Kaga af'ala, af'il. Don haka akhraja ya fitar, me fi'ili amrinsa? Sai ka ce akhrij. Azhaba ya tafiyar, azhaba ya tafiyar, me fi'ili amrinsa? Sai ka ce azhib. Adkhala ya shigar, me fi'ili amrinsa? Sai ka ce adkhil. Yawa, shine misal azhaba ya zaɓu. To wannan su ne kawai ba sa kan waɗannan ka'idan da aka bayar na nemo fi'ili amri. To haka ake samun fi'ili amri insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka in an bi karatun da muka yi ɗazu, kusan an bi wannan, to shine ga masu son kwafa insha Allah tabaraka ta'ala, in sun bi wannan za su kwafa. Kuma gaba za mu kiyaye da yardan Allah, ya zamana muna zoomin ɗin rubutun yadda mutane za su iya gani. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, karatun nahawu kenan aka saurara daga Sheikh Abul Fatai Sani Attijani. Allah ya saka wa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da wannan namijin ƙoƙari da yake yi don fahimtar da mutane karatuttuka na addinin Musulunci. A ci gaba da kasancewa a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku dukkanin karatuttuka daga malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.